Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Asirin Faransa ya toni yanzu-yanzu bayan gano cewa ta ɓoye kayan yaƙi, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda asirin Faransa ya tonu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. A yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za mu kawo muku wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji yadda asirin ƙasar Faransa ya tonu, kamar yadda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta maganganu akan cewa ƙasar Faransa ƙasa ce wacce ba ta son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. Hakan ne yasa suke goyon bayan a raba gari tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda aka sani, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ci gaba wanda ba a taɓa kawo mata ci gaba ba. Hakan ne sa a yanzu haka duk wasu abubuwa da yake gabatarwa yake iya bakin ƙoƙarinsa domin ya faranta wa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoton. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa ƙasar Faransa na ci gaba da yin shishigi da katsalanda a cikin harkokin cikin gida na Jamhuriyar Nijar. Ko a baya-bayan nan hukumomin ƙasar ta Nijar sun samu wasu sabbin bayanai da ke tabbatar da haka, kamar da za ku ji a cikin wannan sharhi da Bizo Abubakar ya haɗa mana.
Tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka karɓi milkin ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa, sai salon jagorancin ƙasar nan ya canza, inda ya ɗau sabon tafarki na tabbatar da cikakken 'yancin ƙasa da kuma al'ummarta. Saƙo mai ƙarhi da kuma ma'ana wanda Nijar ta tura ma duniya, musamman ma abokan hulɗarta, don su fahimci cewa daga yanzu tilas za su mutunta Nijar tare da bata darajar da ta dace da ita. Wasu abokan hulɗar Nijar sun yi saurin gano hakan, amma wasunsu sun yi kunnen uwar ƙashi a kai, kamar misalin ƙasashen Turawan mulkin mallaka, waɗanda tun can da sun riga sun saba da mulkin bautar da ƙasashen duniya, hasali ma ƙasashen Afirka. Shi yasa suka kafe a kan bakarsu ta cewa har abada ba za su amince ba Nijar ta ƙwaci 'yancin kanta da kanta. Ai, kamar yadda kuka sani, tun kwafin ware wannan al'amari, ƙasar Faransa ta ma Nijar kwasan karan mahaukaciya da kuma neman ta halin ko ƙaƙa ta kinna hargitsi da tashin hankali a cikin ƙasar nan tamu. Misalan da ke nuna haka Allah ya yawa da su. Da farko, mu tuna muku da ƙungiyar nan mai zaman kanta ta EUCAP Sahel, ƙungiya ta Tarayyar Turai wacce ta zo domin taya Nijar fafatakar tabbatar da Tsaro da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. To amma sai gashi ƙasar Faransa ta karkata akalar wannan ƙungiya ta EUCAP Sahel, sai ta zamo ƙungiyar raya ta'addanci a ƙasar mu ta Nijar don biyan buƙatar Faransa ta hasa hutar yaƙi da kuma fitintunu a cikin ƙasar mu. A binciken da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka yi ne, sai gashi an kama EUCAP Sahel da hannu dumu-dumu cikin ta'addanci, inda aka cafke motuna da dama da kuma makamman yaƙi da 'yan ta'adda ke amfani da su wajen kan hare-hare a sassa daban-daban na ƙasar nan. Haka zalika an cafke waɗansu jami'an leƙen asiri 'yan Faransa da ke aiki tare da EUCAP Sahel ɗin, cewa da Regis Barrio da Christine Barsh da Philippe Pons da kuma Sabin Wazari da Habi, waɗanda su ne ke ruwa da tsaki wajen kawo ta da zamana tsare a cikin ƙasar nan tamu. Amma cikin ikon Allah, haƙarsu bata cimma ruwa ba, tunda asirinsu ya riga ya tonu kuma an dahe su ga baki ɗaya. Bayan haka, idan kuna tune, akwai wani gida wanda aka bankaɗo a nan babban birnin Yamai da ke shaƙe da makamman yaƙi kala-kala na zamani. A nan ma asirin Faransa ya tonu. Abin da ya sa kenan bayan bankaɗo wannan asirin nasu, sai Faransa ta zargo wata ƙungiya ta ƙasar Amurka mai suna Osa Solution, wacce ita ma ƙungiyar aka gano ta cewa ƙungiya ce ta sharri ta baƙar anniya, wadda maimakin ba da horo ga ƙungiyoyi masu zaman kansu daga ranar 25 zuwa 27 ga watan Agusta na shekara ta 2024, sai ga ƙungiyar ta shiga sharu ba shanu a ƙarƙashin odar gwamnatin wata ƙasa makwabciya ga Nijar, inda ta shigo da maƙudan kuɗaɗe da kayan yaƙi don 'yan ta'adda. Daga nata ɓangare, ƙasar Faransa ta yi amfani da waɗansu ofisoshi masu zaman kansu guda biyu, ɗayan sunansa Inso wanda Yannick Deville ke jagoranta. Ma'aikatar leƙen asirin Faransa ta DGSE ta yi amfani da shi wajen ɗaukan sabbin 'yan ta'adda da kuma 'yan leƙen asiri waɗanda Faransa ke sassokawa ko'ina a cikin ma'aikatu daban-daban na ƙasar Nijar, kamar ire-iren su ma'aikatun Barkan, Afran, Orano, Somaïr da dai sauransu. Bugu da ƙari, ta nan ɗin ne kuma aka fitar da maƙudan kuɗaɗe a sace domin tallafa ma tsofin mambobin gwamnatin da an ka hambare waɗanda suka arce a gudun hijira. Bayan haka ne sai labarin ONG Winrock ya faɗo, ƙungiya mai zaman kanta da ake amfani da ita wajen takardun fasfor na jabu domin shigo da jami'an leƙen asirin Faransa da kuma waɗansu dakarunta, waɗanda idan kuna tuni aka cafke su a hilin jirgin Yamai a kwanakin baya. A ƙarshen shekara ta 2023, ƙwacen motar Medecins Sans Frontières ta Faransa da aka yi, wacce ke cike da magunguna da kayan likita da aka shirya za a kai a yankin karkarar Mangaze a jihar Tilaberi. To motar ɗan lokaci kaɗan bayan an ce an sace ta, kuma sai ga ta an tarar da ita a inda aka ce an sace tan, amma kuma ba kayan da take ɗauke da su ko da ƙwaya guda ɗaya. Ina kayan suka shiga? Abin da ya tado ƙurar tambayoyi kenan kan alaƙar ita wannan ƙungiya ta Medecins Sans Frontières da kuma 'yan ta'adda a yankin jihar Tilaberi. A ranar 13 ga watan Mayu na shekara ta 2024, motocin OPVN shaƙe da abinci sun kama hanyar Bani Bangu, amma sai 'yan ta'adda suka tare su, suka ƙwace abincin. A lokacin da suke ƙwatar abincin, sai ga waɗansu motoci guda biyu na ƙungiyar tanadin cimaka ta duniya PAM da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Su ma sun iso a wurin, sai 'yan ta'addan suka tare su, suka kwashi abinci. A wannan rana kaɗai 'yan ta'addan sai da suka kwashi cimaka kimanin ton 25 na hatsi na OPVN kenan, sannan suka kwashi ton 45 na shinkafa da ton 22 na wake waɗanda motocin PAM suke ɗauke da su. Amma bisa dukkan alamu motocin OPVN sun faɗa rombe ne kawai, dama 'yan ta'addan ba su hito don su ba, ba wai don tare OPVN ɗin suka hito ba, a'a sun hito ne don su zo su karɓi abincin da PAM ɗin ta yi musu tanadi, saboda an riga an kira su an sanar da su cewa ga abinci nan za mu turo muku daidai wuri kaza ku zo ku karɓa.
To mai sauraro, a yanzu haka kamar yadda ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Faransa, a kai ma za ka iya fitowa ka bayyana ra'ayinka akan wannan labaran da ka saurara. Domin a halin yanzu wasu daga cikin mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani Ya raba gari da ƙasar Faransa. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani yake raba gari da wasu ƙasashen Turawa sakamakon yadda suke zaluntar ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne sa a halin yanzu shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani suka kafa wata ƙungiya da shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso, ƙungiyar AES, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar. Wannan ƙungiya ita ce za ta ringa tallafawa ƙasashen. Kuma a halin yanzu mai sauraro, maganar da muke muku, wannan ƙungiya tana nan tana ci gaba da aiki domin tana taimakawa ƙasashen 100% wajen ganin cewa ƙasashen sun ci gaba. Sakamakon yadda mai sauraro ka sani, mutane da yawa a halin yanzu suna ta maganganu akan yadda suke ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take samun ci gaba, bisa yadda suke ganin cewa idan bata ci gaba ba za a ɗora wa Janaral Abdurrahman Tchiani laifi, domin kuwa ya karɓi ƙasar ne domin ya gyara ta, kuma a halin yanzu yana iya bakin ƙoƙarin nasa wajen ganin cewa ya gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba, yadda kowanne ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar zai fito ya bayyana ra'ayinsa akan yadda mutane da yawa suke ta maganganu akan yanayin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Haka zalika kuma na san cewa za ka iya kawo ƙorafinka akan shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.